Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ya buga tsakin ne yayin da Billy ta fita daga ɗakin, ya ce, "Oh God, me yasa su Abba suka haɗa da ke bayan baki dace da rayuwa cikin mutane ba face cikin dabbobi, domin kullun daƙiƙancin ki sai abin da ya karu." Sak Billy ta ji abin da ya faɗa saboda bata riga ta rufe ƙofar ba. Ta ce a ranta, ni da kai za a ga wanda zai kare a daƙiƙi marar fahimta. Fata na kawai Allah ya kai mu lokacin da shiri na zai gama haɗuwa. Nan ta ƙarasa rufe ƙofar ta wuce. Ta je ta haɗa masa indomi shi da Mimi. Nani kuma ta kai masa kayan motsa baki kafin ta siyo kayan abinci a dafa da shi. Bayan sun gama ne Billy ta ja Mimi da Nani suka je shopping, inda suka bar Hakim shi kaɗai a gida. Ya fito balkoni yana karatun jarida. Sun jima sosai kafin su dawo, suna isowa ta faɗa wanka ta yi shirin shiga kicin. Farar shinkafa ta haɗa da stew wacce ta ji naman kaji, ko da ta kammala an yi magariba. Sai da aka yi isha'i sannan suka zauna zaman cin abincin. Billy ce ta zama musu abincin wanda kallo ɗaya Hakim ya masa jiransa ya yi mugun ɓaci. Ta gefen ido Billy ke kallon shi inda take dariyar mugunta cikin ranta saboda ta san ya tsana farar shinkafa da stew wanda ta yi haka ne da gayya saboda kin zuwan da ya siyo kayan abincin. Ya kasa cewa komai ya tashi ya bar gurin. Nan Nani ya shiga tambayar ta lafiya? Billy ta ce, "No, karka damu. Maybe larura ce ta kama shi." Okay, cewa Nani daga nan ya ci gaba da cin abincinsa. Bayan sun gama cin abincin sun huta, Nani ya je ɓangaren su domin watsa ruwa. Haka Billy da Mimi suka tashi domin zuwa shirin kwanciya. Hakim ko yana shiga ɗaki ya ɗauki makullin mota ya fita. Ko da ya dawo ya sami Billy da Nani kowannensu cikin shirin bacci. Ya kalli tufafin da ke jikin Billy, riga ce mara hannu iya gwiwa. Sai ihu take da murna saboda wani game ɗin tseren mota da suke ita da Nani. Nani da sam hankalinsa baya kan game ɗin sai Billy yake kallo wacce ke yin komai cike da sha'awa. Na Hakim ya je ya kashe tibin, Billy ta saurin kallon shi, ya ce, "Ki tashi ki koma ɗaki, kin bar Mimi ita kaɗai." Tashi tsaye ta haɗa da bubbuga kafafuwanta a ƙasa cike da shagwaba ta ce, "Bobby, why? Ya zaka zo ka kashe mana TV bayan ka ga yadda hankalin ya karkata akan ta? In dai akan Mimi ne fa bacci ma take. Amma dan Allah Bobby, ka ga yanzu 9:30 ta yi. Idan 10 ta yi zan koma ciki, please Bobby, karka ce a'a." Hakim kam shiru yana kallon yadda take zuba masa shagwaba tamkar umma ce a gabanta, har wani bubbuga kafa take. Kawai da idan sai ya cike da ganin yarin ta Billy, ya kalli Nani wanda ya mato gun kallon Billy har ma wani murmushi ke bayyana a fuskar shi. Nan ma ya kawai da idan shi ya kalli Billy wacce har yanzu take masa magiya. Cikin kakkausa murya ya daka mata tsawa ya ce, "Ki wuce ciki, bana son ganin ki anan." Tab idanun da suka cika da kwalla domin ba ƙaramin takura Hakim yayi mata ba, wanda duk shagwaban nan da ta yi masa ta yi ne dan ta samu ya barta ta karasa game din, ba wai dan plan ɗinta ba. Bacin rai ya mantar da ita shirin nata da take haɗawa bare ta fahimci wani abu a game da Bobi kan wannan abin da ya mata yanzu. Sai da ta wuce ta kalli Nani wanda ransa bai masa daɗi ba kan ganin ran Billy ya ɓaci. Hakim ko duk haushin Nani yake ji, amma haka ya daure ya ce, "Sorry Nani, ban yaka dan bata maka rai ba. Ka san halinta bata san me take yi ba." Washe gari da safe Billy da Mimi ce suke sakowa daga bene, suka samu Hakim da ke jiran fitowar Mimi domin ya kai ta makaranta. Kallon Billy yake wace ga idanunta sun kumbura da alama kuka ta kan game ɗin da ya hana ta karasa. Girgiza kan shi yayi a ransa ya ce, wai ko da yarinyar nan ta manta da Hakim take ba tare da Umma ba. Mimi ce ta kula da kallon da yake wa Billy, ta ce, "Yaya, kai ma ka fahimci Didi ba ta da lafiya ko? Taɓa jikinta ma ka ji yanda ya zafi." Ta faɗa haka ne yayin da ta riƙo hannun Hakim za ta kai jikin Billy. Cikin hikima da hana faruwa hakan bai yadda ya taɓa jikin Billy ba. Sai breakfast ɗin Mimi ya karɓa da ke hannunta a cikin lunch box. Ya ji hannun Mimi suka fita yayin da Billy ta bi bayan su ta je ta buɗe musu gate, sannan ta dawo gida ta faɗa toilet don yin wanka. Ta fito ta shirya cikin doguwar riga mai dogon hannu, zubin ta karamar Arabian gown. Sakowa ta yi downstairs wanda ya daidai da shigowa Hakim shi da Nani suka nufi dining. Ta same su a can ta dan saki fuska suka gaisa da Nani sannan ta zuba musu abinci. Ta zauna kusa da kujerar Hakim za ta fara ciyar da shi ya karɓi cokalin ya ce, "Jiki yau bana buƙata hakan." Kallonsa ta ce a ranta, dama ai dan ka wulaƙanta ni kace na riƙa baka abincin, amma baya daga cikin aikin gidan nan. Me kika ce? Da mamaki Billy ta kalle shi domin ta san magana bata fito fili ba, bare a ce ya ji me ta ce. Ta ce, "Ai ban yi magana ba." Kin yi magana mana a cikin ranki domin yanayin fuskar ki ta nuna hakan. Sanin kanki ne tun farko ke kika fara dorawa kanki larurar gidan nan ba wanne ya ce ki ba. Wanda kin yi hakan ne don wata banzan manufarki. Bobi, ka bayyance ni mana, har ga Allah manufar da kake tunani ba ita bace. Abin da na gaya maka ɗin nan dai ne. Na ji da Allah karki cika mu da surutu. Nan Billy ta ɗibi kwakwa oats ta zuma madara da suga ta wuce. Nani ya bi ta da kallo har ta shige ɗaki bai janye idon shi ba. Hakim da ke kallon shi ce, "Ya dai Nani, ko wani abu kake buƙata ta kawo maka ne?" A jiya zuciya ya soke ce, "No, ba komai." Daga haka suka yi shiru ba su sake cewa komai ba. Hakim sai kallon Nani yake kamar wanda yake son fahimci wani abu. Suna kammala cin abinci Nani ya wuce makaranta. Wajen ƙarfe 5 Nani da Billy ne ke yin wasan volleyball cike da nishadi yayin da kowanne suke sanye da games wear. Saboda dama haka suke da sun haɗu guri ɗaya ba su da aiki sai volleyball. Suna cikin wasan ne ta ji hon ɗin mota, ta tafi da gudu ta buɗe gate ɗin da suka shigo ta rufe ta koma kan wasan su. Nani ya ce, "Ina mai gadin ku da kika buɗe ƙofa da kanki?" Ta ce, "Baya nan." Ta yi magana ne a taƙaice ta ja hankalinsa suka ci gaba da wasan volleyball ɗinsu. Mimi wacce Hakim ya ɗauko daga makaranta ta zo da gudu, Billy na ganin ta ta tarbe ta tana mata welcome. Nan suka ajiye wasan suka shiga ciki, aka san Nani da ya wuce ɓangaren shi. Bayan Billy ta yi wa Mimi wanka ta bata abinci ta ci, kuma bata fito ba sai da ta tabbatar da bata buƙatar komai. Tana fitowa ta samu Hakim zaune a falo yana waya. Tana ba hanyar fita ya ce, "Ina zuwa?" Ta ɗan yi mamaki amma ta basar, ta ce, "Oh, zan je mu ƙarasa wasan volleyball ne da Nani." So yake ki bar Mimi ita kaɗai bayan yanzu ta dawo?
Game take, ba ta buƙatar fitowa. Ki dai koma daga ciki, ba inda zaki je. Ba musu ta koma saboda ba ta so ranta ya ɓaci irin na jiya. Sai dai wani abin, yau kusan kwana 3 Hakim na mata abu ɗaya, wato yana hana ta fita su yi wasan volleyball ita da Nani, wanda ta kasa gane dalilin hakan. Gashi ta san cewa ba yau ya saba ganin tana wasa da Nani ba. Duk zuwan da suke da su Ummu shine abokin wasanta. Hakan yasa ta shiga dogon tunani. Can ta ce ko dai shiri na ya kama shi ta ɓangaren da na fi son ya kama shi. Wata zuciya ta ce da wuri haka? Haka ne, amma ba mamaki, amma yanzu zan gwada wani abu na gani in haka ne. Dan ta faɗa toilet ta yi wanka, ta fito ta shirya cikin wasu 'yan iskan tufafi, sai dai ta yi matuƙar kyau. Ta fito tana tauna cingam cike da nutsuwa. Kamshin turaren ta ya bawa Hakim da makalanta, inda ya shiga karewa surar jikinta kallo. Riga ce iya gwiwa mai dogon hannu, sai dai gaba ɗayanta na ce. Tsaf ake hango ya ficika riga ciki wacce iya mamanta ta tsaya, ba ta da maraba da breziya. Sai ɗan guntun wando da ya tsaya mata iya cinya ya mata ɗas a jikinta. Wani gyaran gashi ta yi wa gashinta mai kyau kamar wacce ta je salon, tana sanye da takalma masu tsini. Bai mamakin ganin dressing ɗinta ba, saboda ko a gida haka take idan ba fita za ta yi ba. Ma'ana iyakarta ta zauna da shi iya cikin gida domin shaƙatawa. Tana sakowa ta nufi gun center table ta ɗauki ki ta fita. Hakim ya ce ajiye mu mukullin motata. Ba musu ta ajiye ta nufi hanyar fita. Ya ce ina zaki je bayan kin san Mimi awa 1 ya rage na je na ɗauko ta daga makaranta? Wa kika ajiye wanda zai kula miki da ita? Ai ba zan jima ba. Tana gama faɗa ta sa kafa ta yi gaba. Ya sake dakatar da ita ce ina zaki je da ƴan iskan kayan nan sai ka ce wata arniya? Wani irin farin ciki ta ji amma ta nuna ɓacin rai a fili. Ta shigo bai fuskar ta sosai ta ce oh Bobby, bakin ruwa fa zan je. Idan ban saka wayannan kayan ba wanne kake so na sa? Domin ka san ko rigar nan ta sama idan na je cire ta zan yi domin na ji daɗin shiga ruwa. Please gaban da na je nan da minti 30 zan dawo. Wani mugun kallo Hakim ya saka mata wanda ya sa ta bar gurin cike da shagwaba tana kuka. Hakim bai daina kallon ta ba sai da ta shige ɗaki, ya tashi ya rufe ƙofa haɗe da zara makullin ya nufi ɗakin sa. Bili na shiga ɗaki ta faɗa kan gado cike da murna ta ce tabbas gayan nan ya fara suna bai sani ba. Wannan shine shiri na. Yanzu abin da ya rage na fara nuna maka so kamar da gaske, amma yanzu zan ci gaba da shagwabe ma, sannan daga bisani na fara nuna ma so sannu sannu kamar yadda nawa son ke shigar ka. Ba zan karasa shiri na ba har sai ka fahimci kana so na ka kuma zurfafa a ciki ta yadda rashi na zai iya illata ka. Ni kuma a lokacin zan zille ma na nuna maka san babu sanka a cikin zuciyata ba saje ne kawai. Na kuma haɗa ma sharan da su Abba za su raba auren mu kai tsaye, saboda abin da zan faɗa da kuma shaidar da zan bayar kwakwara shaida ce wacce da araba auren da kar araba ba aure a tsakaninmu. Bayan kwana 2, kwance take akan gado sai juyi take duk ta ji ba daɗi. Tana son ta yi volleyball amma ta san Hakim zai iya hana ta tunda yana gida. Gashi yanzu take son su yi kafin Nani ya tafi lecture saboda yau lecture yamma ce da shi. Tana nan kwance ta ji hon ɗin mota, sai kuma ta ji daɗi Hakim zai fita, za ta samu damar yin wasan kafin ya dawo. Nan ta tashi ta je, tana zuwa ta same shi har ya cika fam ina jiranta. Cikin hanzari ta buɗe mishi gate ya fita. Ta rufe ta tafi ɓangaren Nani, bata jima ba suka fito suka fara volleyball. Sun jima sosai suna yi sai ta ji hon ɗin Hakim ya dawo. Dan ta je ta buɗe mai gate ta dawo suka ɗora inda suka tsaya. Hakim ya fito daga cikin mota ya kalle su ɗaya wuce ciki. Bili ta bi shi da ido domin ta yi tunanin zai ce mata wani abu. Falo ya je zauna yana hutawa sai je yana son fitowa waje ya sha iska. Da jaridar sa ya fito ya je kan kujerar hutawa ya zauna, iska mai daɗi na buso masa. Sibili kuwa na ci gaba da wasansa sai ihun murna ake ji, duk Hakim ya ji ta fara damunsa. Hakan yasa ya dago kai ya kalle ta tana gudu za ta ɗauko ƙwallo. Tana cikin gudun ne cikin tsautsayi kafa ta bigi ɗaya kafar ta faɗa haɗe da sa ihu mai ƙarfi. Da gudu Nani ya zo zai kama ta, isowa Hakim ya dakatar da shi da cewa bar ta kawai. Sannan ya kalli Bili shaye da toka wacce ke ihu haɗe da kuka. Ya ce da Allah malama rufe mana baki. Duk kin bikin cika mana gidan nan. Cikin murya kuka ta ce Bobi wani abu ya shige min kafa. Naji tashi mu je daga ciki. Shagube mai ta yi kamar yarinya yar shekara 4 ta ce in Bobi ba zan iya tashi ba. Ji nake kamar kafata ta karye kuma gurin wani abu ya shiga yana fitar da jini sosai. Ta faɗa haka ne yayin da ta nuna mai ya ga tabbas jini ne ke fita a gurin. Ya durƙusa gab da ita yana karewa gurin kallo kamar wani likita. Nan ya fahimci wani ɗan dogon kara ne kaurinsa da tsayinsa zai kai tsinken ashana. Gashi kaɗan ya rage ya ƙarasa shigewa cikin ƙafarta. A hankali ya kai hannunsa gun, Bili ta janye ƙafarta da sauri tana kuka haɗe da yarfa hannu. Ta kalle shi da idanunta da ke zubar da hawaye ta ce, Bobi, Allah ciwo nake ji sosai, mu je daga ciki tukun ko za a cire. Kawai da idan sai ya gefe yana tunanin to ya zai yi. Kallon Nani yayi kafin ya maida dubansa gun Bili, yana kallon ta kamar wani mai shawara a ransa. A hankali ya kai hannunsa ya ɗauki Bili cak wanda ya daidai da sakowar ruwan sama. Bai yi mamaki ba domin ya san da hadirin. Kallon Bili yayi wacce ta yi saurin cusa fuskarta cikin kirjinsa saboda ko kaɗan ba ta son jin saukar ruwan sama a jikinta. Ya yi saƙon 5 yana kallon ta sannan ya kama hanya. Nani kuwa kallon sa yake kamar wanda zai yi kuka har suka shige daga ciki. Da daddare bayan har sun yi shirin kwanciya ba su riga da sun kwanta ba saboda zaune suke akan gado, amma Bili har ta kwanta. Mimi ce kaɗai a zaune tana shan cornflakes saboda yau Bili bata iya dafa musu abincin dare ba. Ƙwanƙwasa suka ji an yi, Bili ta ce yes coming. A hankali Hakim ya buɗe ƙofa ya shigo ɗauke da leda biyu a hannunsa. Ya kai ɗayan kan rawa ya ajiye sannan ya bawa Mimi ɗayar. Ya shafo fuskarta tare da faɗin sorry Mimi, Allah na manta cewa yau ba za mu samu dinner ba. No ba komai yaya. Nan ya buɗe leda gasasshiyar kaza ce da tatacciyar madara, ya ce sake fara ci ko? Kallon Bili ta ce Didi zo mu ci. No bacci nake ji ba zan iya cin komai ba yanzu. Amma Didi fruit kawai na ga kin shafa. Kar ki damu ci kawai kin ji. Ta faɗa haka ne yayin da ta juya musu baya ta ƙara jan bargon da ke jikinta. Mimi ta ce please yaya mu ci tare domin bana jin daɗin ci ni kaɗai. Ba musu ya sa hannu suka ci, bayan sun gama ne Mimi ta tashi ta nufi toilet. Shi kuma ya tashi zai bar ɗakin ya kalli Bili wacce tuni baccin ta yayi nisa. Ya je ya ɗauke ledar da ya ajiye a kusa da ita akan durowa ya saka a cikin firji yayin da Mimi ta fito daga toilet ta kwanta. Shi kuma ya fita haɗe da kashe wutar ɗakin. Washe gari da asuba Hakim ne ya dawo daga masallaci, ya je ɗakin Bili yana kwankwasawa bai shiga ba sai da ta bashi izini. Ya shigo yayin da Bili ta kunna wutar ɗakin haɗe da yayi bargon da ke jikinta. Ta tsire kafarta da kallo kamar yadda Hakim ke kallon kafar, kafar ta kumbura sosai.
Kawai da idan sai ya ce, "Kin yi sallah kuwa?" Shiru ta mishi domin ta san fashin sallah take. Haka shi ma bai ce mata komai ba, face idan kin gama baccin an jima dakto zai zo ya duba kafar. Ta gida mai kai sannan ya fita ta koma ta kwanta. Da yake weekend ne ba zancen tada Mimi ta yi shirin zuwa makaranta. Sai wajen ƙarfe 10 ta farka, ta samu ta lallaba ta shiga wanka, ta shirya, sannan ta tada Mimi ita ma ta yi wankan. Gaba ɗayan su gidan da tea suka yi breakfast, suka hada da dumaman leda biyu na gasasshiyar kaza jiya wacce Bili bata ci ba da kuma Hakim. Bayan sun gama ne Hakim ya kira doctor, ko da doctor ya duba kafa ya fahimci ta yi targaɗe. Nan doctor ya ce da Hakim sai fa an ja kafar. No, ba komai, kai duk abin da kake ganin ya dace. Duk suna magana da harshen Hausa ne kasancewar daktan Bahaushe ne, aiki ne ya kawo shi New Delhi. Asalin saninsa da suka yi shine daktan Abban Hakim tun a Najeriya. Nan dakto ya kai hannu yana ƙoƙarin fara jan kafar. Bili ta yi saurin kallon Hakim ta ce, "Please Bobby, ni kawai ya bani magani gurin ya warke, ba sai an ja ba." Hakim bai ce mata komai ba, yayi kamar ba da shi take magana ba, face dakto da ya ce dole sai an ja domin daidaita kashin da ya je inda bai dace ba. Bayan da ta iya amma ji take kamar ta fara kurma ihu kafin a ja kafar. Nan ya fara jan kafar a hankali tun tana haƙuri har ta fara sakin ihu, ta kama fulo ta matse sosai kamar wacce ke shirin raba shi biyu. Kuma ta wani cusa fuskar ta ciki yayin da take roƙon a barta ta huta tukun. Hakim ya ce da dakto a barta ta huta din tukun, amma idan zaka sake jan kafar kamar ta zama ɗaya domin ka huta da ihunta. No Bobby, kare min zama ɗaya, Allah zan iya mutuwa. Hakim ko bai kula ta ba sai ƙoƙarin fita ma yake yi daga ɗakin. Dakto ya ce da dai ka bar ta a mata sanne sanne din saboda kafar ta kwana ba a ja ba, akwai zafi sosai. Kawai kai yanda ya dace. Yana gama faɗi ya tafi ɗakin shi, ya ɗauki laptop ya zauna ya buɗe, haka sai ya sake tsayawa cak saboda ihun Bili da ya ji sau ɗaya bata sake ba. Tashi ya tafi ɗakin Bili, ya sami Bili ta sako daga kan gado tana faman yarfa hannu tana wahalallen kukan da ko sauti baya fita. Hakim ya mai da duban sa kan doctor ya ce, "Da fatan ka kammala?" Ya ce eh, tare da rubuta masa maganin da zai siyo mata ta sha. Sannan ya tarkata kayansa ya bar gidan. Hakim ya kalli Bili da ke jingine jikin gado ta ɗora kanta a gwiwoyinta tana ci gaba da kuka. Har zai fita daga ɗakin sai kuma ya je gab da ita ya durƙusa har yana shaƙa ƙamshin turarenta, wanda ya sa ya ja baya kaɗan saboda wani dalili na shi. Ya ce, "Kin ga malama, kukan ya isa ka, idan ba so yake ki jawo kanki wani ciwon ba." Dagowa ta yi ta kalle shi da idanuwanta da suka ciko tab da kwalla yana kallon cikin idanta. Yayi saurin janye idon shi hankali sai kuma ya sake kallon ta ya ce, "Menene?" Leɓace baki kawai ta fashe mishi da wani sabon kuka mai cike da shagwaba. Sauki ajiyar zuciya a hankali ya tashi ya fita daga ɗakin. Ya fito falo ya samu Naini da Mimi tana zuba masa surutu. Shi dai ko kula ta baya saboda yanayinsa su kuka kamar wani mai tunani. Yana ganin Hakim ya ce, "Ko zan iya zuwa na ga Pinky?" Baya bo ba fallasa Hakim ya kalle shi ya ce eh. Nan suka haura sama shi da Mimi, shi kuma Hakim ya fita daga gidan. Bai wani jima bai dawo ya zarce sai ɗakin Bili ɗauke da magunguna a hannun shi. Ya ajiye maganin kan durowa ya ce, "Ki duba kowanne akwai yadda zaki sha shi a rubuce." Sannan ya kalli Nani wanda ke kallon Bili tana share hawaye za ta koma kan gado ta zauna. Ya ce, "Mimi, ku zo mu je falo." Nan suka tashi suka bi Bili ita kadai wacce bata bi ta kan maganin ba sai kwanciya da ta yi. Haka ta yi na a kwance sai dare ta ɗan ji sauƙin kafarta. Ta tashi kenan Mimi ta ce, "Didi, tun da zufa ya kawo wata leda, ina ga abincin ki ne saboda mu har mun ci namu." Okay, bari na yi brush. Tana shiga toilet sai ga Hakim yayi knocking. Mimi ta buɗe tare da faɗin, "Didi ta tashi amma ta shiga toilet za ta yi brush." No, na zo ne na ji ko kin ci abincin naki? Eh yaya, na yi jiran ka har na gaji shine muka ci tare da yaya Naini. Ya ce okay, ya juya zai bar ɗakin. Ita ko Bili ko da ta shiga toilet ta ji tana buƙatar watsa ruwa. A nan toilet kwana ta cire kayan jikinta. Ta ɗaura tawul ta ƙarasa shiga toilet ɗin tare da yayi tawul ɗin ta ajiye shi a mazaunin shi. Za ta shiga wurin wanka kenan kawai sai wutar toilet ɗin ta ɗauke. Ihu ta saki tana mai lalubar tawul ɗinta. Hakim da ke ƙoƙarin fita daga ɗakin ya tsaya cak yana sauraron yadda Bili ke faman ihu kamar wacce ta ga abin tsoro. Saboda akwai wuta a ɗakin ta, na toilet ne kaɗai ya ɗauke. Toilet ɗin ya shiga domin ganin menene sai kawai wutar ta dawo. Yayi tsaye yana kallon Bili wacce ke rufe fuskarta da towel ɗin da ya sako tun daga kan fuskarta har zuwa cinyoyinta ya rufe. Sai ihu take ta ki dagawa ko ina ta kuma ki buɗe fuskarta bare ta fahimci wutar ta dawo. Sai can ta ji kamar mutum ya shigo, ta fara jaye towel ɗin a hankali har ta buɗe fuskarta. Tana ganin Hakim ta ƙara danna towel ɗin da ke kan kirjinta, haɗe da turo baki ta ce, "To ni ka fita kawo ni tsaya kana kallo na." Kau da kansa yi yayin da ɗan guntun murmushi ke son bayyana a fuskarsa. Ya ce a ransa, wai me yasa nake son halayen yarintar yarinyar nan? Hakan na masa kyau sosai, cewar ɓangaren zuciyarsa. Ya ce, "No, ba haka ba ne, ni da komai na ta baya burge ni bare na ga ta yi min kyau har ne sha'awa hakan. Kawai dai ina ɗan jin nishaɗi ne a yau." Nan ya gama zancen zuciyarsa ya fice, Bili ta yi murmushi haɗe da girgiza kanta, ta ce za dai ka gano ni nan gaba. Bayan ta fito daga wanka ta ɗauko basilin tana shafawa, Mimi ta ce, "Didi, kake shafa mai a kafa ki mai ciwo saboda akwai wani magani da na ga uncle ya shafa mai kina bacci." Bili ta fari da ido ta ce a ranta, abin mamaki, yanzu har hakan ta fara faruwa tsakanina da Bobi? Sannan ta ce da Mimi, "Kin tabbata?" Allah kuwa Didi, kin gan shi ma? Ta buɗe ledar magungunan da mai ajiye ɗazu ta ɗauko mata maganin. Tub ne ɗan ƙarami da shi, ta dubi tsarin amfani da shi, so uku ake shafa shi a rana. Ta matso maganin ta fara shafawa yayin da fuskar take ɗauke da murmushin da ita kaɗai ta bawa kanta sani. Bayan ta gama shiri ta buɗe ledar abincinta, snacks ne a ciki daga sasshiyar kaza. Ta tashi da ɗan ɗingishi ta je ta buɗe firiji ta ɗauko madara, ta yi sanyi har ta gaji, ta je ta zauna ta ci abincin ta sha magani. Bayan kwana 2 da faruwa hakan, kafar Bili ta yi sauƙi sosai domin har girki ta ci gaba da ɗora musu. Hakim da Naini da Mimi suna zaune akan dining, Bili na zuba musu abincin dare. Fried rice ce wacce ta ji spices ta ji komai yadda ya kamata, sai kodoji da kyawu a cikinta. Hakim ya kalli abincin sau ɗaya kawai da kai, ya ce, "Wai ke me yasa kwanan nan ba min abincin da na fi so ne?" Da mamaki ta kalle shi domin ta san kowanne ma abincin da yake so ne. Ta ce, "Kamar ya?" Ya ce, "Ina nufin tuwon shinkafa da miyar ganye mana." Oh yes, na ga baka son a yi maka da kowace shinkafa ne sai yar gwate. Kuma dama yar gwatan da kaga ina maka tuwo da ita kwanaki, wacce su Umma suka taɓa bari ce wani zuwa da muka yi kafin wannan. Kuma ba wani yawa take da ita ba, daman ka san saboda kai ake zuwa da ita. A jiya zuciya ya cike da damuwa ya ce alright, nan ya ja place ka fara cin abinci shi da Mimi.
Nani kuwa shi kaɗai yake cin abincinsa, haka ita ma Bili, amma farfesun kaji ne take sha. Haka rayuwarsa ta ci gaba, yayin da yanzu Hakim komai ya ga Bili ta yi sai ya ga hakan ya bashi sha'awa, amma ya ƙi yadda da abin da zuciyarsa ke raya masa na cewa ya fara kamuwa da santa. Kawai da ya ɗauki abin a zaman da suke guri ɗaya ne ya kawo hakan. Saboda yanzu duk inda Hakim yake sai Bili ta yi ƙoƙarin ganin tana gurin saboda ƙara wa plan ɗin ta ƙarfi. Wanda ko makaranta Hakim zai kai Mimi sai Bili ta yi ta masa magiya cike da shagwaba akan tana son ta yi Mimi rakiya. Shi kuwa Hakim shagwabar da Bili ke mishi ke sa ko yayi niyyar dizga ta sai ya samu kansa da kasawa. Haka yasa yake zuwa da ita, wanda har su je su dawo ba mai ce da wani kala idan ba Bili ce ta yi magana ba. Kwance yake a falo kan sofa sanye da singlet da triquarter, da alama ba shi da lafiya domin alamu sun nuna hakan. Bili ce ta sako daga bene sanye da riga pink mara hannu, wacce tsayinta bata ƙarasa kai mata gwiwa ba. Ta zo ta zauna ƙasa kusa da kujerar da Hakim ke kwance. Idanunsa alamshe suke, amma Bili na zama ya buɗe su a hankali. Ta saka masa sexy eyes ɗinta, ta ce zaka ci wani abu kafin doctor ya zo? In ba na jin yunwa, ruwa kawai nake son sha. Nan da tashi ta kawo mishi ruwa, bai karɓi ruwan ba sai da ya tashi zaune, yayin da Bili ta bashi ruwan, sai da ya sha sannan ya koma ya kwanta. Bili ta wani nuna damuwa sosai a fuskarta tana mishi sannu kamar da gaske. Kallon da kawai yayi bai ce da ita komai ba, ya ce ki tashi ki je daga ciki, doctor na kan hanya, kuma kin san bai kamata ya zo ya ganki da kayan da ke jikinki ba. Ba musu ta miƙe yayin da Hakim ya shiga tsananin mamakin kansa da farta hakan. Me damuwar shi ko da tsirara doctor zai ganta? Wata zuciya ta ce ka farta haka ne kawai saboda ita musulma ce, haramun ne wanda ba muharramin ta bai ganta a haka. Bili kuwa cike da shi'umin murmushi ta shiga ɗaki saboda ta fahimci yadda Hakim ya shiga mamakin kansa sosai. Zuge zip ɗin rigarta ta cire rigar, ya zamo daga ita sai pant, ta jawo towel ta ɗaura saboda wanka take so ta yi, amma bata shiga wankan ba, ta tsaya gyaran ɗaki. A ɓangaren Hakim ko Bili na tashi sai ga dakto. Sai da suka ɗan gaisa ya ce da Hakim, me kake jin yana maka ciwo a jikinka? Kawai ka duba ni dakto, saboda ban san ainihin abin da ke damuna ba. Dan ya shiga duba duban shi jikin Hakim inda yake mishi wasu tambayoyi yana ba shi amsa. Bayan duba duban shi da jin amsoshin Hakim sai shiru kamar mai mamaki har yana ɗan jinjina kansa. Can dai ya dafa kafaɗa Hakim ya fara magana cike da nutsuwa. Ya ce Hakim, ba wani abu ke damun ka ba face tsantsar sha'awa. Da mamaki Hakim ya ce kamar ya dakta? Ina nufin kana buƙatar kasancewa da mace. Hakim ya ƙara jin zancen wani iri, ya yi murmushin yaƙi ce dokto, bacin mata da nake da ita sai na sake nemo wata macen? Hakim kenan, kar ka manta kana tare da dakto ne, domin a binciken da ne na fahimci sha'awar da ke ɗauke da kai ba alama ka kusanci mace a nan kusa, ma'ana ka jima sosai baka kusanci matarka ba. Kan Hakim ne ya kunce domin shi a iya saninsa bai taɓa jin yana buƙatar mace ba. Bare shi da yake tare da Bili ta zai saka wa kansa buƙatar mace, saboda Bili fanko ce ba abin sha'awa ba ce. Kawai dai ya san idan ya shaƙi kamshin turaren ta yakan ji wani yanayi a jikinsa, musamman ma idan tana kusa da shi. Haka idan tana mishi shagwaba ji yake kamar ya rungumo ta yana lallashin ta. Dokto ya katse shi da cewa Hakim, ya kamata ka ajiye wata kiyayya da girman kai, ka karɓi abin da kake buƙata a gurin matarka. Idan ba haka ba sha'awar za ta kai ga illata ka. Please doctor, ka daina wannan zancen saboda ko jiya na kwanta da matata. Ta ya zaka ce wani sha'awa ke damuna? Dan guntun murmushi doctor ya ce a ransa, na yi boko kayi boko ba za mu nuna wa junanmu wani abu ba, amma zan nuna maka na fi ka yawan shekaru na kuma nuna maka ba abu ɗaya maka karanta ba. Ya ce shikenan kai haƙuri, na yi ma rashin fahimta ne amma ina zuwa. Nan ya tashi ya fita bai wani jima bai dawo. Ya ce da Hakim ga wannan maganin ka sha. Magani ne wanda idan an kasa gane ainihin matsalar mutum idan ya sha insha Allah za a je sauƙi. Ba musu Hakim ya karɓi ƙwayoyin ya sha. Ya yi minti 1 da shan maganin ya ce doctor, maganin jiri yake sawa ne? Sorry, ba jimawa za ka daina jin hakan. Amma idan babu damuwa ko za ka kira min Pinki ne mata wasu 'yan tambayoyi game da ciwon ka. Da kira Hakim ya iya ce mishi babu damuwa saboda wani yanayi ne ya fara jin kanshi. Nan ya tashi tafi sai tangaɗi yake kamar wani mashayi da ya sha ya fara buguwa. A haka har ya shiga ɗakin Bili. Doctor ya girgiza kansa a ransa ya ce lallai Hakim da Pinki duk da haɗa auren da aka yi bai sa kun haƙura kun shirya kanku ba. Amma ba komai, na kusa kawo ƙarshen abin domin wannan maganin da ka sha ba zai taɓa baka damar fitowa daga ɗakin Pinki ba har sai ka kusance ta. Yana gama faɗa haka ya fita daga gidan. Hakim ko yana shiga ɗakin Bili ya same ta tana gyaran tufafin da ke cikin wardrobe. Ya yi saƙon 5 a tsaye yana kallon ta. Sai ya ji wani irin abu yana fusgar shi musamman yadda ya ganta ɗaure da tawul, ganin kansa kawai ya rungume da ita. Bili ko a firgice ta juya domin ganin wanda ya rungume ta, saboda bata ji shigowar shi ɗakin ba. Sosai ta firgita ganin Hakim, kuma gashi ya damƙi tawul ɗinta yana ƙoƙarin raba ta da shi. Hannu ta sa ta riƙe tawul ɗin gam tana kallon Hakim da duk ya fita hayyacinsa. Ta ce Bobby, lafiyarka? Me haka? Please Bobby, ka bari mana. Hakim kam sai ƙara matsayi ta yake a kirjinsa kamar wanda yake shirin mayar da ita cikin jikinsa. Ga tawul ɗinta da yake ta faman ja wanda Bili ta damƙe shi gamgam ta ƙi yadda ya raba ta da shi. Bakin da yake ƙoƙarin lalubowa ya haɗa da nashi, ta saurin kawai da fuskarta sai kawai ta ji harshensa a cikin kunnenta yana yawo da shi cike da ƙwarewa, har wani abu take ji kamar bacci mai daɗi yana fuskarta. Hakan yasa ta fara jin wani yanayi a cikin jikinta wanda bata taɓa samun kanta a ciki ba. Nan jikinta ya fara rawa tana fitar da numfashi a hankali a hankali kamar yadda take jin harshen Hakim yana yawo a cikin kunnenta. Kuka ta fashe da shi saboda wani irin matsa da ya mata. Hakim ya tsaya cak ya daina lasa kunnen nata ba tare da ya sassauta matsar da ya mata ba. Ya yi minti 5 matsar da ita kafin ya buɗe idanunsa da suka jajawur ya fisge tawul ɗin jikinta da ƙarfi ya jefar. Bili ta buga ihu haɗe da kare ƙirjinta da hannu tana Bobi ka bari. Hakim ko tun da ya jefar da tawul ya tsare gurin da ya jefar da tawul ɗin ido saboda hango pad da ya yi a gurin wanda hakan ya sa ya fara sassauta riƙon da ya mata. Nan ya saki jikinta gaba ɗaya ya fita daga ɗakin kamar wani zautacce. Bili ta yi saurin sakawa ɗakin makulli ta je ta faɗa kan gadar da ciki tana ƙoƙarin ganin ta saisaita kanta amma ta fi minti 20 kafin ta samu jikinta ya daina rawa.
Tashi ta ɗauko tawul ɗin wanda a nan ta ga pad wanda garin gyaran wardrobe ne ya faɗo bata sani ba. Ɗauke shi ta mayar, ta ɗaura tawul, ta je kan gado ta zauna ta dafe kanta kamar wanda take jin yana mata ciwo, yayin da ta shiga tunanin me yake faruwa da Hakim haka. Sai ka ce wanda ya shiga convulsion, amma ai ba haka yanayin convulsion yake ba. Amma tabbas da akwai abin da yake damunsa saboda san ba a hayyacinsa yake ba, ko kuma doctor ne ya bashi maganin da ya fi ƙarfin jininsa. Haka ta ƙara ci sake-sakenta bata gane komai ba. Kallon agogon ɗakin ta ga lokacin ɗauko Mimi daga makaranta ya kusa, gashi ta san Hakim ba zai iya zuwa ba. Jiki a sanye ta faɗa toilet bayan ta shirya ta je ta ɗauko Mimi. Har dare Bili bata sake ganin Hakim ba kuma bata nemi sanin halin da yake ciki ba. Hasali ma bata da tabbacin yana gidan ko baya gidan. Zaune suke kan dining suna dinner, nan Nani yake tambayar Bili cewa har yanzu Hakim jikin ne bai samu ya fito cin abinci ba. Mimi ta ce ni ma yaya ne tunda na dawo ban ga yaya Hakim ba, na ɗauka ko yayi tafiya ne. Bili sai jinsu take bata ce da su komai ba. Kallon ta kawai Nani yayi wanda ya fahimci tunda suka shigo su kawai yake ganin ta. Ko magana bata cika sanyi ba. Nan ya tashi ya nufi ɗakin Hakim ya ta faman knocking ba alamar za a buɗe. Nan ya buɗe ɗakin a hankali ya shiga, ya samu Hakim na cikin bargo sai rawar ɗari yake. Ko da Nani ya je kusa da shi ya ji jikinsa yayi zafi sosai, har bargon da ya rufe da shi ya ɗauka. Sosai Nani ya shiga ruɗu domin kallo ɗaya zaka yi Hakim ka hango mutuwa kusa da shi saboda yadda ya fita hayyacinsa gaba ɗaya. Nani bai tsaya wata wata bai kira wani doctor abokin mahaifinsa. Ba jimawa ya zo sai sauri yake saboda akwai inda zai je. Hakan ya sa bai yi wani ƙwaƙwaran bincike kan Hakim bai ce zazzaɓin typhoid ne ke damun shi. Nan ya rubuta mishi magunguna ya mishi allurai guda biyu ya wuce. Da safe Bili ta fito ita da Mimi suka same shi a kwance ya ɗan ji sauƙi akan jiya, amma duk da haka kallo ɗaya zaka yi mishi ka fahimci yana jin jiki sosai. Nani ne ya shigo da sallamarsa ya yi Hakim ya jiki sannan ya ji hannun Mimi domin ya kai ta makaranta. Bayan sun fita ne Bili ita ma ta juya za ta fice sai kuma ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Ta ce na kawo maka breakfast ɗinka yanzu? Shiru ya bai ce mata komai ba domin baya jin buƙatar komai face ya kasance da ita. Shi yasa ya matsa ta gurin domin baya son ya sake samun kansa a cikin yanayin da ya samu kansa jiya, wanda shi kaɗai ya san azabar da ya ji na rashin samunta. Ganin bai ce da ita komai ba ta wuce. Yau kusan kwana 2 Hakim na faman jure azabar da yake ji har ma baya son ganin giftawa Bili, shi yasa ma ya fara kulle kansa a ɗaki. Da ya gaji da zaman ɗakin ne ya fito waje domin ya sha iska, sai ga Mimi ta zo ta same shi riƙe da ribbon a hannunta. Ta ce please yaya ka samun didi sallah take da na fito daga wanka. Shiru Hakim yana tunanin kenan Bili ta yi wanka? Saboda duk a tunaninsa faɗin da ya gani ranar ya zaci fashin sallah take shi yasa ya batta. Kuma fa baya son zubar da ajinsa wajen nuna wa Bili bukatarsa, sai dai kuwa idan tana bacci zai kusance ta. Tunda ba budurwa bace bare in ta farka ta fahimci wani abu, amma kuma wani irin bacci ne da har zan kusance ta bata farka ba. Kawai ka bata maganin bacci mai ƙarfi ta sha. Zuciyarsa ke gaya mishi hakan, ya ce ta yaya? Ta hanyar sa mata a abin sha. Amma a yaya zan yi wannan aikin? Wannan karan zuciyarsa bata ce mishi komai ba, sai tunani ya shiga yi da kanshi. Mimi ce ta katse shi da cewa please yaya. Sorry Mimi, ban iya abin nan ba. Nan ta kuma ɗaki shi kuma ci gaba da tunanin yadda zai yi. Da daddare wajen ƙarfe 9, Mimi ta zo ta sami Bili ta fito daga wanka. Ta bata leda ice cream tare da faɗin yaya ne ya ce a kawo miki. Sannan idan kin gama ki sha ki je ki gyara masa ɗaki. Tana gama faɗa ta fice, ta je suka sha nasa ice cream ɗin ita da Hakim. Bili kuwa sai da ta shirya sannan ta sha nata ice cream ɗin, ta je ɗakin Hakim domin gyara mishi. Tunda ta shiga Hakim ke faman kallon agogo, da ya ga ta yi minti 10 da shiga, ya kalli Mimi ya ce je ki kwanta kin san akwai makaranta gobe. Ba musu ta tashi, haka shi ma ya tashi ya bi bayan ta. Mimi ta shiga ɗakin Bili shi kuma ya shiga nashi. Bai yi mamakin ganin ta a kwance ba akan gadonsa tana bacci, saboda ya san hakan za ta faru. Alhamdulillah, a nan zan ɗis aya a yau, sai kuma jibi idan Allah ya kai mu. Ku kasance da ni a jibin inda zan kawo kashi na 5 da yadda Allah. Kada ku manta ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da mana sharing kamar yadda kuka saba. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.